بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha ta mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da yake haɗa mu a cikin wa'annan shirin da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi wannan watan da muke ciki, wata mai falala, wata mai daraja, wata mai albarka, shine watan Ramadan, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kankare mana zunubanmu a cikin wannan wata kuma ya karɓa mana ayyukanmu na lada.
Amin.
Uwa masu kallon wannan tasha, idan ba ku manta ba, har yau ko da yaushe muna tare da bakonmu Ustaz ko mu ce Malam Usman Abubakar. Marhaba da zuwa. Kuma ko da ba yanzu ai ka fita da zama bako mana, tunda an yi kwana 2 3, yanzu har muna kwana 6. Yanzu ya zama to ɗan gida kenan, tunda bako yana ga kwana 3 ne kawai ko.
Lallai dai kam. To haka dai, haka dai.
Aiwa, yanzu an hita da zama bako. Muna muku marhaba da zuwa a cikin wannan shiri kuma yau barka ka dai, wallahi Allah ya saka da alkhairi.
Lalle dai kam, lalle. To sannu, barka ka dai Malam Adam. Sannun mu. Yawa, sannun mu.
Kamar yadda muka fara bayani dangane da abubuwan suka shahi ayyuka na lada a cikin wannan wata mai albarka da muke a ciki, idan mai kallo bai manta ba, idan mun fara bayani akan wancan darasin da ya gabata jiya kenan, akan abubuwan da suka shahi ciyarwa da kuma kyauta a cikin wannan wata na azumin Ramadan.
Mm. Mm. Mm.
To muna so mu ɗore dangane da inda muka tsaya dangane da falalan yin wannan kyauta, wanda har ma daga cikin falalolin da kuka kama na cewa idan ka ciyar ko mai zamanto ka shayar da wanda yake mai azumi ruwa a gidanka ko ba a gidanka, in dai kai ne musabbabin shan ruwa, abin da ya sha ruwa da shi kai ne musabbabi, za a baka lada kwatankwacin irin ladan shi ba tare da nashi ya tauye ba.
Mm. Mm. Sosai.
Bal za ka samu gara asa biyu, ga naka ga kuma na wa'anda ka ba.
Mm. Sosai. Ga kuma sosai.
Saboda muna so mu ƙara ci gaba dangane da bayanai dangane da abin da suka shafi ciyarwa a wannan wata.
Mm. To Malam Adam, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A dangane da abin da ya shafi ciyarwa, kamar yadda muka faɗa, a shi fa ciyarwan nan ma a watan azumi, bayan a wannan garaɓasar da mutum zai samu na cewa yana da lada na ya ciyar da mai azumi, to kuma akwai wani abu daban shi ma da yake. Shi wannan aiki ne wanda zai iya gadar da mutum ainihin shiga aljanna. Shi wannan ciyarwa
Allah. No.
ta yaya? Ita wannan ciyarwar dai tana gadar da wani abu a zukatan mutane. Na farko, duk wanda ka kira shi ka ce zo mu je mu ci abinci, ya zo ya zauna, na farko zai ji cewa ka sassauto da kanka, baka ɗauki kanka fiye da shi ba. Na biyu kuma, soyayya za ta ƙulla a tsakaninku. Idan soyayya ta ƙulla a tsakanin muminai, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana hanya ce ta shiga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sai ce to ya za ku yi ku yi imanin shi ma wala tu'minu, imanin ku ba zai ƙara cika ba hatta tahabbu, har sai kun so junanku. Daga cikin hanyar soyayyar juna shine wannan ciyarwa.
Allah.
Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da to me zan gaya muku? Bana gaya muku wani abin da in fa'altumuhu tahabbtum, in kuka aikata shi za ku so junanku. Sai ce afsu salama bainakum, ku yaɗa ainihin aminci, sallama a tsakaninku. To daga cikin abubuwa da suke gadar da soyayya a tsakanin musulmi da musulmi shine wannan ciyarwa.
No.
Kaga duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin yayi magana akan ɗaya daga cikin sababi da suke sa a so juna shine yaɗa sallama tsakaninmu.
Sallama.
To wannan ma yana daga cikin abin da zai ainihin gadarwa da mutum shiga aljanna. Domin shiga aljannan Annabi ya sharɗanta shi da mai sai kun so junanku, sai kun yi imani kun so junanku.
Sai kun so juna.
To daga cikin hanyoyin da za ku so junanku shine wannan aikin na ainihin ciyarwa.
Ciyarwa.
Kuma kamar yadda malam ka ba da matashiya shine shi ciyar wannan ba a cewa sai mutum ya yi mubashara shi shine da kanshi. Kana nan ƙasar misali ko kuma kana wani wuri daban, ka ce a'a to nawa ne zai ishi masallacin anguwanmu, Masallacin anguwanmu mutum nawa ne suke yin sallah a cikin masallacin? A'a, mutum 15 ne, mutum 20 ne, mutum 30 ne. To nawa ne zai ishi a musu abincin da kowa zai ci abinci a gurin? Shikenan ka bayar, kai ba kai basharar dafawa wani ba da waye waye. Wannan ladin dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kana da wannan.
Za ka
Kenan kar mutum ya ɗauka cewa sai ni ne na yi abincin a gidana na kawo. Idan na ɗauki wani kuɗi wanda na ce na bayar, na ce gashi a yi wannan abin, in aka yi lallai ainihin wannan ladan zai kai.
Na kawo. Bale yanzu malam, za ka samu mafi yawancin masallatai ko wasu unguwanni akwai kwamiti kwamiti da yawa da ake yi a lokacin azumi, za su buɗe ƙofofinsu cewa duk wani wanda ke da taimakon da yake so a haɗa nashi, a haɗa don saboda a ciyar da wa'anda ba su da, ƙofa buɗe yake.
Na'am. Sosai.
Saboda haka wannan wata dama ce ma da ya kamata mu ribance shi.
Sosai.
Idan ka ji an buɗe irin wannan ƙofofin, ba dole sai ka fiddo wajen naira dubu kaza ko dala dubu kaza ko sefa dubu kaza ba, a'a, inna ma abin da kake da gwargwado.
Sosai.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Sosai. Nafsan illa wus'aha.
Kaga an buɗe wannan kwamiti kenan, idan naira ɗaya gare ka, ka ba da wannan naira ɗaya, domin zai zama to da za mutum 100 za su ba da naira ɗaya, nawa kenan?
Sosai sosai. Sosai. An samu ₦100.
An samu naira 100 kenan, ko an samu abin ga sefa 100.
Sosai. Haka dai.
Saboda haka ya kamata wannan ma mu zama to mu ribance shi, musamman ma samun wannan kwamitin da suka sauƙaƙe wannan ayyuka.
Malam, ai da ka faɗi haka sai wani abu ya ɗan faɗo min, musamman a ta eriyan da nake ganin ake wannan. Gaskiya Allah, mata suna ma maza fintinkau a wannan gefen.
Masha Allah.
Mata ba da suke cikin gida?
Fintikau ma suke musu.
Wallahi. Masallacin da nake yin sallah, zan yi misali da masallacin, ba mu kuma masallacin da nake yin sallah ba, masallatayyan garin waɗanda na sani, yawanci mata ana dab da za a kira sallah irin wannan lokacin da muke ciki misali, wallahi za ka ga wannan ta turo da ƙaton kwano haka tasa masa ne, waina ce a ciki, wannan ta turo da ƙosai, wannan ta wallahi to amma dai dukiyarta ce dai ta yi amfani da shi, shi dai kawai lasisi ya bata ya ce gashi.
Tana da umarnin mijinta turo ko?
Allahu a'lam.
Amma nata ne dukiyar.
Nata ne, yawanci nasu ne. Abin da yake bani mamaki da su kenan.
Masha Allah.
Wallahi mata ne zaka ga wannan ta yi koko kunu ne haka za a kawo.
Subhanallah.
Ma'ana za ka raina abin amma baka san irin ladan da suke samu ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ta yiwu kai za ka yi fiye da namiji zai yi fiye da abin da suke yi, amma hankalin shi baya kaiwa wannan. Mata za ka ga wallahi ɗan kunun zaƙi, wasu ma ba su da wa'annan kunun, ruwa kawai za a ƙullo mai sanyi, tunda ruwa mai sanyi za a ƙullo a kawo.
Ƙwarai, a kawo. Saboda haka bai kamata mace ko na mutum ya ce zai ji kunya, a'a ni ina jin nauyin na kai musu kunun zaƙi kawai, ko na kai musu kawai abin da kake da zaka bayar.
Sosai.
Domin wanda ya ba da naira ɗaya saboda Allah ya fi wanda zai ba da miliyan 1 dan a ce ya bayar. Saboda haka wannan ruwan da kake da shi ko kike da shi, ka je ka ba da wannan ruwan dan Allah, kuma zaka samu wannan ladan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, sosai sosai ma kuwa. Ba ina tuna wata ita a inda muke, ita kuma dabino kawai take kawowa.
Allahu akbar.
Dabino kawai ita za ta zo da shi, rabin kwano haka, rabin tasa za a zo da shi a rarraba wa mutane. Ya zanto dai wannan dabinon da shi suka yi ainihin buɗe bakinsu da shi.
Buɗe baki.
To kaga yani dai shi babin alkhairi ba a raina shi.
Alaikum.
Ƙofar alkhairi ba a raina ta, baka san da me Allah subhanahu wataala zai gani cikin ayyukanka ya ce ya gafarta maka ba.
Alaikum.
Wani zai ga kila kamar yadda ka faɗa, wannan abu duka in ba da abin da bai fi ₦100 ba in bayar, bai fi saifa 100 ba, bai fi dala 100 ba in bayar, ya yi kaɗan. Ai shaiɗan sai ya tasawwafa masa cewa ka bari sai ka tara, in ka tashi in ka tashi duka masallacin za ka je a yanka kaza a kawo.
Ka bari sai ka tara, kuma haka za a zamna ba za a tara ba. Ai kaza na
To irin wannan sai ka ga har azumin ya ƙare bai samu ya yi irin wannan ɗin ba.
bai samu yi ba. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Bayan kuma ga masu ba da fiyo wata, masu ba da kunun zaƙi, masu ba da koko, masu ba da ƙosai sun tafi da ɗimbin lada, shi yana nan yana ta tuna cewa sai ya yanka kaza ko kuma ya yanka rago ya kawo.
Ƙwarai kuwa. Kunun zaƙi, waina da sauran lada. Sai ya tara. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wannan dai abin da muke so mu ja hankalin 'yan uwa a nan wurin shine kar mutum ya raina abin da zai kawo.
Ƙwarai.
Kar ka raina abin da zaka kawo, matuƙar dai ka san wannan abin a al'adance ana amfani da shi wurin ainihin a buɗe baki da shi, to kaga wannan ainihin mutum in ya kawo shi zai samu ainihin lada a mai ɗimbin yawa kamar yadda muka ambata a karatuttukanmu na baya.
Buɗe baki da sauransu.
Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada kwatankwacin ladan wanda ya ainihin yi azumin. To kaga wannan kenan ya kamata ainihin mu ƙara zage dantse. Har yanzu kuma idan ka lura, kamar yadda a baya na gaya maka cewa akwai wasu magabata waɗanda sun ɗauki gabarar yin wannan aikin, ciyar da waɗanda suke sun yi azumi.
Daga ciki akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Umar.
Alaihi wasallam.
Abdullahi bin Umar ya kasance shi san ma baya ma yadda in dai za a zo shan ruwa, bai yadda zai zo da dole ne kawai zai taho da miskinai a taho tare a zo a sha ruwa. Sai ran da ba kowa kuwa to kamar shi ma ranar ba cin abinci kenan.
Allahu akbar.
Kamar ranar ba cin abinci. To kaga ainihin yadda magabata suka sanya wannan aiki a gaba na ainihin ciyar da wanda ya azumi, saboda me? Saboda lada da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a kai. Da wannan, kamar yadda malam ka fara matashiya, nake so in ja hankalin 'yan uwanmu da suke gida. A yawancinmu wani lokaci mutum yana so ya yi irin waɗannan abubuwan, ƙila tsari muke da buƙata. Ya za mu yi mu tsara?
Ƙwarai.
A'a, ba za mu iya, ni ɗaya ba zan iya ba misali. To sai mu buɗe gidauniya, mu yi kamar yadda ka ce kwamiti. Wane kawo naka, wane kawo naka, a samu mutane amintattu. Idan aka tara aka tara, kaga sai a zo a yi ainihin iftar wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu kowa lada.
Ƙwarai.
Duk kun tare ne kuka yi aikin alkhairi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku lada.
Ƙwarai.
Wannan dai nake ainihin jan hankalin 'yan uwa ainihin masu kallon mu shine kar mu raina aikin lada.
Ƙwarai.
Shi aikin lada ko mun kashin shi yadda kake tunanin cewa ainihin yayi ƙasa, to baka san da me Allah subhanahu wa ta'ala zai kalla ya gafarta maka ba.
Ƙwarai. Ai malam, irin wannan ya sa ka sa na tuna da wata ƙissa.
Na'am.
Dan mutum bai kamata ya raina aikin lada, kamar yadda kuka ce wasu za ka samu cewa ruwa kawai za su kawo.
Sosai.
Wa suka ba wannan ruwa? Ɗan uwansu ɗan adam kuma musulmi.
Sosai.
To akwai wani kisa da ya afku wanda wata mata wadda ta zama to kare kawai ta shayar da shi ruwa.
Sosai.
Kuma wannan matar kuma ba a ce wata saliha mu'mina ƙanita ba. Ta zama to me aikinta? Aikinta na karuwa ce.
Ainihin karuwa ce ma, akramakumullah.
Amma don saboda wannan shayar da wannan karen da ta yi ruwa, ba wa mutum ne ta ba, ya zama dabba ta ba, amma sai zama to dalilin shigan aljanna.
Dabba ta bawa. To kaga idan
To ina daga wanda zai shayar da ɗan uwan shi musulmi ɗan adam, sannan kuma ya zama to kai kuma karan kanka kai musulmi ne kuma baka wasu sabon kamar yadda waccan take.
na farko, na biyu gashi kuma yana azumi.
Kenan ga wannan hanyoyi ne duka na samun aljanna da bai kamata ya zama to mu yi ƙasa a gwiwa ba, musamman ma a cikin wannan wata mai albarka da muke a cikin daraja.
Ka gani. Sosai. Sosai. Sosai, sosai, sosai. Wannan dai malam shi sa a ita aljanna kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam dai yake nuna mana cewa kowa zai shiga aljanna, kullukum tadkhuluna aljanna illa man ya'ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka yi mamaki.
Waye zai ki shiga aljanna?
Eh.
To kaga irin wayannan abubuwan da za mu riƙa ganin su abubuwa ne ƙanana ƙanana. To wallahi ba za mu san lokacin da Allah subhanahu wataala zai gida mana ainihin lada mai girma wanda a cikin sauƙi kawai ranar gobe kiyama sai ka ga baka ma sanya aka yi ka tara wannan ladan ba.
Ƙwarai.
Haka kuma sun kuyan haka, mutum yana yin ƙananun zunubai kila hankalin shi baya kaiwa kansu ma, yana ta aikata, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan.
Ƙwarai.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum muhaqqiratiz dhunub.
Ƙwarai.
Kana ganin ba komai ba ne, ranar gobe kiyama sai ka ga ya zama maka wani tudun da ba za ka iya haure shi ba.
Ba za ka ɗauke ƙwarai ku.
Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu daga irin wayannan.
Amin, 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 amin malam.
Na'am.
Gaskiya malam, wa'annan bayanan da kuka yi bayanai ne gaskiya masu muhimmanci sosai, musamman ma jin cewa wa'annan ayyuka dalili ne da idan musulmi ya kyautata niyyarsa za su zamanto za su sanya shi aljanna.
Sosai.
Bal lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bal ya yi mu wani daga cikin sahabbai bishara ko ya faɗi cewa ɗan aljanna ne, ba don komai don saboda kyautata da ya yi mu wani na ciyarwa wani da ya zamanto bakon shi a gida.
Sallallahu alaihi wasallam. To ka gani kuma?
Wanda sahabin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma sahabban su cewa wane wanda zai shigo yanzu ɗan aljanna ne, har zai maimaita wannan abin sau biyu ko sau uku ne.
Dan aljanna ne. To kaga wannan zai nuna maka na farko dai in ka kalli wannan kisar, su kansu sahabban da aka gaya musu haka hankalinsu zai bayu su ce me wane yake yi, me wane yake yi har da zai samu wannan.
Wani ya je, Wani har ya tashi ya ɗauki kaya zai je ya ga me zai
Shine ai shine dalilin hakan ya sa shi ya tashi ya je ya ga me yake yi. Kuma kaga ai a hadisin sai aka nuna shi dai da ya je bai gan shi in ana yana yin sallah ba, bai gan shi kuma a'a da rana yana yin azumi ba.
yana ƙwarai. Na'am. Ƙwarai.
Kaga ƙarshe dai sai ya nuna wani abu ne wanda kila hankalin shi bai taɓa, shi sahabin hankalin shi bai taɓa kaiwa akan cewa dalilin wannan abin zai shiga aljanna ba.
Zai zamanto zai shiga aljanna ƙwarai kuwa.
Zai shiga aljanna. Shi isa yawanci a shi aikin alkhairi abin da ake buƙata a mutum ya yi komin kashinsa ya zanto ya dawwama a kai.
To Allah ya ba mu ikon dawama akan ayyuka na alkhairi, musamman ma a cikin wannan wata da kuma ƙarshen wannan wata.
Amin, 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 amin.
Mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanai da kuka yi tun da lokaci kuma ya yi mana na lokacin shan ruwa da kuma ƙara shirin.
Amin, amin. To shikenan, lallai dai kam.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da kuka faɗa na tunatarwa Allah ya ba mu ikon yin aiki da mu da masu kallon mu gabaki ɗaya.
Amin, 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 amin.
Abubuwan da muka ji kuma na tahzir ko ana nuna kan cewa mu nisance su, Allah ya ba mu ikon nisantar su kuma ya ba mu ladan wannan ibadun da muke a ciki.
Amin, amin,
Masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, lokacin shan ruwa yayi kuma lokacin wannan ƙarshen wannan shiri ya zo.
amin. Na'am.
Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, kurakuran da muka Allah ya gafarta muna da mu da ku baki ɗaya.
Amin.
A nan za mu dakata har zuwa wani darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.